Yau zan gaya muku yadda siyasan Amerika yake. Kun ji abin da Donald Trump ya faɗi, ya ce "Beirut attack should not have happened." Ya ce attacking da ƙasar Isra'ila ta yi bai kamata a ce ya faru ba. To, yau zan gaya muku munafurcin Amerika da yadda suke munafurci, yadda suke operating siyasan duniya. Abin da Donald Trump ya faɗi yau, ya ce attacking da Isra'ila ta yi zuwa ƙasan Lebanon, babban birnin ta Beirut, bai kamata a ce ya faru ba. Amma dai mutane ba su ji ciwo ba kuma ba a kashe mutane ba. To, amma yana kira da two parties cewa Hezbollah ta daina attacking ɗin ƙasan Isra'ila, sannan kuma Isra'ila ta daina attacking ɗin Lebanon. Amma hakan fa ba zai sa ya yi disrupting ba, wato ya hana tsagaita wuta ko kuma ya hana sulhunmu tsakaninmu da Iran. Ya ce wannan harin da ƙasan Isra'ila ta kai ba zai hana ba, kuma bai kamata ya hana sulhunmu da Iran ba, saboda sulhun ya ƙunshi Lebanon kuma zaman lafiya ne ga gabas, Middle East. To, bari muku bayani in nuna muku cewa yadda Amerika take munafurci amma a siyasance. Attacking da ƙasan Isra'ila ta kai Lebanon yau, ta kai ne da sanin Amerika. Sun yi ne sun san me suke yi, sun kai hari ne, you understand, ba don komai ba. Kuma kafin Benjamin Netanyahu ya kai harin nan, ina tabbatar muku cewa sai ya kira Donald Trump ya tambaye shi cewa zai kai hari a babban birnin Lebanon, Beirut, zai ba shi go ahead, because ba abin da Benjamin Netanyahu yake yi ba tare da ya consulting, ya nemi shawaran Donald Trump ba. So sai ya yi consulting daga gun shi kafin ya kai wannan hari. Sai ya kai hari kuma shine zai fito fili ya yi condemning din hari, ya ce bai kamata Isra'ila ta kai hari ba, na yi warning din shi kaza da kaza, bai kamata. To, kar ka sake, zai gaya masa kar ka sake, gobe kuma zai ce mishi ka sake. To, haka siyasan Amerika yake, munafurci. Iran ta sani because speaker na ƙasar Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, ya yi bayani inda ya jawabi, ya ce idan Isra'ila ba ta jin maganar Iran, to su kuma za su koɗa musu hankali, wato za su koya musu hankali. Iran ta sanar cewa Al-Khatam al-Anbiya, wato headquarter na military command, ta sanar cewa za ta kai hari kuma za ta koya wa ƙasar Isra'ila hari. Su ma Isra'ila Defense Forces sun sanar, suka ce suna jiran hari daga ƙasan in an hour, wato awanni kaɗan suna jiran hari daga ƙasan Iran. You understand? So ta ƙara maimaitawa ta ce in dai Isra'ila ta kai hari babban birni ko kuma ta kai hari Lebanon, to tabbas ita kuma za ta kai mata hari, don ta gaya mata ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma yana cikin peace deal da aka yi. Shi yasa na gaya muku peace deal da Amerika ba za a taɓa yin sulhu ba. Ko an yi sulhu tsakanin Iran da Amerika, zai wargaje, saboda wayannan mutanen ba sa son zaman lafiya. Su zaman lafiya a gare su setback ne. In dai an yi zaman lafiya, su ba kwanciyar hankali ba ne gare su, su sun fi son tashin hankali. So a cikin tashin hankalin ne idan kuna gwabza faɗa da su, to shine za su zauna lafiya da ku. Amma idan kuna zaman lafiya da su, za su ringa attacking ɗinku. Amma idan kuna kai musu hari, suna kai muku hari, su da kansu za su nemi zaman lafiya. So ba a zaman lafiya da Amerika da Isra'ila. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.